Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na 12. Muna cikin littafin nan ne mai suna Bariki da Fito, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta, wacce kuka fi sani da Maryam Obam, wanda Hajiya Nafisa Mrs. Ɗan Malikin Kawo ta ɗau nauyinsa. Ni ce Anti Mimi mai gatawa. Kada ku manta ku danna subscribe kana da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abinmu daga zarar mun ɗaura a kan lokaci. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne wajen da Yarima kan murmushi ya yi cikin jin daɗi domin ya sami irin matar da yake son aure, ba irin Gimbiya Zinatu ba mara kamun kai. Amma ita Zainab kunyan magana take da shi, in suna magana ma da ƙyar take yi. Ido ya lumshe tare da faɗin, "I really love you, my angel." A hankali ya furta, "I cannot wait to see you." A nan muka tsaya, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Bariki kallon Honorable Salis ta yi ta ce, "Oh, to na kashe wayan, sai me kuma?" Dariya yi tare da faɗin, "Aikin sa abin da nake so." Kallon shi ta yi tare da faɗin, "Yaushe muka gama? Ba mu daɗe da gamawa ba fa gaskiya." A'a. Janyo ta yi jikinsa tare da faɗin, "Come on Bariki, na rasa mai yasa idan ina sex da ke daga na release sai in ji ina son in ƙara yi in wuce." Bariki ta ce, "Uhun, kawai dai ka ce kana da jaraba, ai ba zan iya zama da kai ba har ran Alhamis ba, wallahi gobe zan koma." Ya ce, "Haba Bariki, ta ya zaki koma gobe bayan ba haka muka yi ba?" Ta ce, "Ba zan iya da jaraban ka ba, kana da daci, ka fi son kai ta cin mutum kamar tuwo. A'a, gaskiya gobe zan tafi, ina da abin yi zan yi, ina da abin da zan yi ma in na koma." Hancinta ya ja tare da faɗin, "Babu damuwa tunda hakan kike so." Bariki fuskan shi ta shafa tare da faɗin, "Ina son mutum mai fahimta." Haka haka suka yi ta shan love ranar. Washe gari wajen 12 Bariki ta gama shiri, duk yadda Honorable Salis ya so ta yi haƙuri amma ta ki. Kiran Haula ta yi akan za ta zo inda take kafin ta wuce. Haula ta ce sai ta zo. Bayan sun gama wayan, Haular da ke manna jikin Hajiya Habiba ta kalle ta tare da faɗin, "Ƙawata za ta zo yanzu." Hajiya Habiba ta ce, "Allah ya kawo ta." Wayan Hajiya Habiba ne ringing, ɗauka ta yi, naji ta ce, "Shigo mana Hajiya Umaima." Tana faɗin haka ta kashe wayan. Bariki shiryawa ta yi cikin wata black jallabiya tare da yafi gyalen jallabiyan, zo ku ga kyau iya kyau. Honorable Salis jan ta yi jikin shi tare da faɗin, "You are so cute. Kin ganki kaman Balarabiya." Ɗaukan su hoto ya fara yi, Bariki na manna akan ƙirjin shi yake ɗaukan hoton. Ya ɗauka da yawa sannan suka fita don ya kai ta inda ta faɗa mai zata. Bayan Honorable Salis ya kai Bariki, ya sallame ta da kuɗi masu yawa tare da faɗin zai shigo Kaduna next week, ina fatan zan ganki. Ta ce, "In ka zo mu yi waya kawai," tare da fita daga motar. Kiran Haulat ta yi akan ta fito. Bayan Haulat ta fito suka runguma juna, sannan Haulat ta amshi akwatin Bariki ta ce, "Mu je," tare da faɗin, "Bariki, kin ga yadda jallabiyan nan ta yi miki kyau kuwa? Ni da ma ki bani ita." Bariki murmushi ta yi tare da faɗin, "Nagode, in na cire zan baki." Haulat ta ce, "Kai, nagode gaskiya." Bayan sun shiga dan kareren falon gidan, Haulat ke gaba, Bariki na binta a baya. Direct wajen dining suka nufa inda Hajiya Habiba da ƙawarta suke zaune suke cin abincin lunch. Gaba ɗaya idon su Hajiya Habiba da na Hajiya Umaima yana kan Bariki. Hajiya Umaima cikin ranta ta ce, "Masha Allah," har wani lashe baki take kamar tsohuwar mayya. Bariki gaida su ta yi, suka amsa cikin murmushi. Hajiya Habiba ta ce, "Sannu da zuwa, zo ki zauna mana," tare da nuna mata kujeran dining ɗin. Bariki zama ta yi tare da faɗin, "Nagode." Hajiya Umaima ta kalla Haula ta ce, "Wannan ƙawar taki kyakkyawa kamar Balarabiya." Murmushi Bariki ta yi tare da faɗin, "Nagode, inda ni Balarabiya ce ai da na ji daɗi." Hajiya Habiba ta ce, "Bariki ta sa abinci mana." Bariki fara zuba abinci ta yi. Hajiya Umaima ta ce, "Haulat, ya sunan ƙawar taki?" Haulat ta ce, "Zainab Z." Da sauri Bariki ta ɗago ta ce, "Haulat, me haka? Ta ya zaki canza min suna?" Kallon Hajiya Umaima ta yi ta ce, "Suna na Bariki, domin tunda na fito bariki na canza ma kaina suna zuwa Bariki." Hajiya Umaima murmushi ta saki domin ta ga yarinyar yar hannu ce, za ta samu abin da take so. Jan Bariki ta yi da fira, inda daga ƙarshe ta ce Bariki ta bi ta gidanta ta kwana mana, gobe sai ta wuce. Bariki ta ce yau take son tafiya Kaduna. Hajiya Umaima ta bata baki, "Haba Bariki, kwana ɗaya dai." Bariki ta ce, "Shikenan, na yarda." Jin Bariki ta ce ta yarda yasa Hajiya Umaima faɗin, "To tashi mu je, don dama yanzu nake son tafiya."
Bariki tashi ta yi suka ma Hajiya Habiba sallama, ita da Haulat suka yi waje. Hajiya Umaima ta kalli Hajiya Habiba tare da faɗin, "Kai, yarinyar ta yi. Duk yaran da nake love da su kawai ina yi ne, amma wannan daga ganinta na ji ina son ta." Hajiya Habiba dariya ta yi, amma ba wai ta kai zuci ba, domin dai ita ma hala ɗin ne ta gefenta, domin Bariki ta mata, amma tun da tana da Haulat za ta haƙura, ba wai haƙura da Bariki ba, a'a, sai ta sa sun yi love ko da sau ne, domin ƙirjin Bariki ya yi matuƙar burge ta a ba tsaye kyam. Hajiya Umaima ta ce, "Ƙawata, na tafi, na ƙosa mu je gida." Fita suka yi, inda direba ɗan Hajiya Umaima ya sa ma Bariki akwatinta cikin boot ɗin motar Hajiya Umaima mai kiran jeep. Ita da Bariki suka shiga baya, direba ya ja suka yi gaba. Bayan sun ƙarasa don ƙareren gidan Hajiya Umaima, sai ta ga gidan Hajiya Habiba ma ba wani haɗuwa yayi ba, domin gidan Hajiya Umaima ya ci uban na Hajiya Habiba haɗuwa nesa ba kusa ba. Kamo hannun Bariki ta yi ta ce, "Mu je in kai ki ɗakin ki." Min da Bariki ta yi, inda ta kai ta wani haɗaɗɗen bedroom wanda gado ne a ciki, sai wardrobe da AC da kujeru guda biyu, sai ƙaramin table a tsakiyar kujerun, kamar dai ɗakin hotel. Hajiya Amai mafita ta yi tare da faɗin, "Sai ki huta, ga TV na in zaki kallo, ga system can ma." Bariki ta ce, "Okay." Wayan Bariki ne ya fara ƙara, buɗe jakarta ta yi ta ɗauka, ganin sunan Yarima na yasa ta yi murmushi, domin ita dai ta rasa mai yasa Yarima yake bata dariya tare da sa ta nishaɗi, tunda ta ji irin kallon da yake mata, ba yanda sauran mutane yake mata ba, shine mutum na farko da yake mata kallon kamila bayan ba haka take ba. Jin wani kiran ya kuma shigowa yasa ta ɗauka tare da yin sallama. Amsawa Yarima yi tare da faɗin, "Gimbiya Zainab, anya ba za ki bari in ganki ba yau?" Murmushi ta yi tare da faɗin, "Saurin mai kake yi haka? Za ka gani insha Allah, kamar yadda na ce maka. So nake ranar da ba mu da Islamiyya in zo Maraban Jos gidan yan uwan mamana sai mu haɗu." Yarima ya ce, "Okay, izu nawa kike?" Murmushi ta yi ta ce, murmushi ta yi ba ta ce, "Ka bari idan muka haɗu sai ka min tambayoyi." Murmushi yi tare da faɗin, "Haka ne, tun da gimbiya ta malama ce, daga yanzu zaki fara koya min karatu." Dariya ta yi tare da faɗin, "Ni kuma?" Ya ce, "Eh, ke mana." Ta ce, "Ta ya zan koya ma Yarima karatu?" Murmushi yi tare da faɗin, "Da in je in koya a wani waje, ai gwara gimbiya ta koya min." Ya ce, "Zainab, ku yan wani gari ne?" Dam ta ji gabanta ya faɗi, domin bata expecting zai mata wannan tambayar ba. Ya ce, "Hello Zainab, ya kika shiru?" Jin murya yayi kamar ana mata magana, ya ce, "I will call you later." Hajiya Umar mace ta shigo mata da akwatinta tare da faɗin, "Gashi kin bar shi a mota." Jin muryar ta yasa Yarima ya kashe. Bayan Hajiya Umar ma ta ajiye mata akwatin, fita ta yi. Bariki ajiye wayar ta yi ta fara kuka, domin tambayar da Yarima ya mata wanda bata tunanin zai mata shi ba. Ido ta lumshe tare da fargaban haɗuwa da Yarima, don ta ga idan har ta bari suka haɗu ko ta ci gaba da mu'amala da shi, zai sa ta tuna baya ko ta canza ra'ayi akan abin da zuciyarta ta ƙuduran mata. A hankali ta buɗe idonta tare da faɗin, "No, it will not happen. I have to stall all these things. Zan haɗu da Yarima, zan nuna mishi ko ni wace ce. In dai ba ɗan hannu ba ne zai rabu da ni, in ko ɗan hannu ne ba zan bashi fuskan ya san daga inda na fito ba, sannan daga ranar zan rabu da shi." Bariki dai haka ta yi ta zama a ɗaki, sai dai in ta ji kiran sallah ta yi. Ko da dare ya yi, bayan sun yi dinner sun gama, duk ta lura da Hajiya Umaima ta san abin da take nufi, kallon ta kawai take. Ko da Bariki ta koma ɗaki, wanka ta yi ta sa night gown daidai giwar ta, komai na jikinta ana gani. Gadon ɗakin ta hau bayan ta kunna AC. Jin an shigo ɗakin yasa ta yi kamar tana bacci. Hajiya Umaima ce ta shigo, ita ma gadon ta hau tare da rungumo Bariki ta baya. Hannun ta sa akan ƙirjin Bariki tana shafawa tare da murza mata su. Wani irin ajiyar zuciya take saukewa tare da ƙara kankama Bariki. Bariki ganin tana son wuce gona da iri yasa ta saki ihu mai ƙarfi tare da fuskar jikinta ta fara surutai kamar mai aljanu. Ta yi baza-baza da gashin kanta tana ihu. Hajiya Umaima wacce cikin ta ya ɗiba ruwa don tsoro ta tashi za ta gudu. Bariki kamo ta yi tare da jefa ta kan gadon, ta ce, "Ina zaki?" Tana magana ne da tsawa, ta ce, Na ce ina zaki? Tunda kika tada mu sai kin yi abin da kike son yi, amma ba da Bariki zaki ba, da mu zaki." Dariya Bariki ta saki mai sauti. Iya tsoro Hajiya Umaima ta tsorata, domin ta gane ba Bariki bace, aljanu ne suke mata magana. Hajiya Umaima har da sakin fitsari dan tsoro, tare da hawaye tana ba ma Bariki haƙuri akan ta yi mata afuwa. Ganin ta saki fitsari yasa Bariki ta waiga tana ɗan dariya, don abin yayi mugun bata dariya.
Ganin ta juya baya yasa Hajiya Umaima ta yi ɗakinta da gudu tare da saki. Bariki kam ganin ta fita ta kwanta tana ta dariya tare da faɗin, "Tsohuwar banza, har abada Bariki ba za ta taɓa aikata lesbian ba." Wani hawaye ne mai zafi ya zuban mata tare da faɗin, "Na tsani wannan abun." Kuka take sosai tare da burin safiya ya yi ta bar garin ta koma inda ta fito. Washe gari ko Hajiya Umaima bata jira fito. Washe gari kan Bariki bata jira fitowar Hajiya Umaima ba ta bar gidan, dan ba ta ma tunanin za ta fito in dai har tana cikin gidan, dan ta tsorata sosai da Bariki. Bariki drop din mota ta ɗauka har Kaduna. Ƙarfe 10 da wani abu Bariki ta kai gida. A ɗakinta ta yi direct dan tana buƙatar hutu. Sai da dare Bariki ta fito shi ma don ta ji yunwa na ƙoƙarin kashe ta ne. Direct shagon Garba ta yi ta siya madara dan nata ya ƙare da su bread tare da haɗawa da sigari. Ta zo za ta cikin gida suka ci karo da Hajiya Babba. Hajiya Babba ya ce, "La na shiga uku, wani gardin ne yake ƙoƙarin haɗa jikin shi da nawa." Bariki ta ce, "Kai Hajiya ta." Ya ce, "Au, dama ke ce, ai na sha ko 'yan mazan nan ne, kin san haka suke, sai su buge ka da gangan dan kawai su taɓa jikinka." Bariki dariya ta yi ta ce, "Allah ya kyauta musu." Ya ce, "Amin," tare da faɗin, "Jibi fa mutumin ki zai zo, kuma ya ce ranan yake son ganin ki." Bariki ta ce, "Hajiya ta, haba, na fa faɗa miki ba zan gan shi ba." Baki Hajiya Babba ya saki tare da faɗin, "O ni Bariki, Bariki, amma baki da mutunci wallahi. Bayan na faɗa mishi zaki gan shi sai ki watsa min ƙasa a ido, ki sa ya dinga min kallon ƙaramin mace da mutunci na, ki sa ya daina gani." Bariki ta ce, "Na ji, to zan gan shi saboda ke, amma fa in dai dan ya zo ne ya sa wannan ƙaramin ayabar tasa cikin HQ ɗina, kar ma ya fara." Hajiya Babba ya ce, "O ni za ta lalata ni, kin ga bari in yi gaba tunda sauran mutunci na gaba." Yana rangwada. Bariki dariya ta yi can kuma ta yi shiru ta ce, "Gobe Alhamis, jibi Juma'a Alhaji Madu zai zo, jibi gobe ya kamata in ga Yarima." Tana shiga ɗakin ta doka ma Habib kira tare da faɗin, "Ƙawata, zo ɗaki na dan Allah," tare da kashe wayan. Ba a wani daɗe ba sai ga Habib ya zo yana faɗin, "Lafiya wannan kiran kamar na kashe miki wani?" Bariki tsaki ta yi tare da faɗin, "Ƙawata, kina da matsala." Habib taɓa baki yayi tare da faɗin, "Tsaka ma ta yi, Allah ya tsine mata, Allah tsine mata yayi." Bariki ta ce kai dai, ta ce kai Bariki ta ce, "Ka ji da shi." Tashi yayi tare da riƙe kugu ya ce, "Bariki, wallahi kina kai ni bango, zan miki tijara a cikin ɗakin nan." Yana magana ne tare da hararan Bariki. Bariki ta ce, "Sorry ƙawata, zauna ki ji abin da yasa na kira ki." Zama yayi tare da faɗin, "Wallahi Bariki, kar ki bari in miki tijara dan ban da mutunci. Akan wani dalili zaki dinga haɗa ni da 'yan maza ina mace na?" Bariki ta ce, "Ke dai baki da haƙuri." Ya ce, "Zawo ne ni." Ta ce, Ni bari ki ji kiran da na yi miki akan maganan Yarima ne, ina son gobe mu haɗu. A wani gida za mu haɗu?" Habib ya ce, "A Allah sarki, ki ce dan mutunci, kar ki damu, kawai goben ki bashi dama, zan shirya komai." Ta ce, "An gama." Message ta yi ma Yarima tare da faɗin, "Gobe insha Allah za mu haɗu da yamma." Habib ya ce, "Bariki, har na ƙosa goben yayi ki gan shi, ki ga yanda ya haɗu. Kai ina ma ni ya ce yake so, ai da na aure shi da ya ga yanda ake zuba soyayya." Bariki dariya take sosai har tana yin ƙasa dan dariya. Gadon Bariki na dariya, Habib ya ce, "Me kike dariya haka? Na ga kin samu dama kina son wasa da shi. Wallahi da ni ya ce yana so da ya ga yanda ake zuba soyayya, baki ga yanda ya haɗu ba. Kai akwai 'yan maza kyawawa fa, kamar yanda mu ma muke jerin kyawawan mata." Bariki ta ci dariya sosai sannan ta tsagaita ta ce, "Yanzu me abin yi?" Ya ce, "Kawai ki zama ready, goban za mu wani gida, sai ki fito daga cikin gidan kamar nan ne gidan 'yan uwan naku." Bariki dariya ta saki tare da faɗin, "Kai ƙawata, kanki na jafa sosai." Habib ya ce, "To an faɗa miki ni ta wasa ce? Wai mai kika kawo mana ne? Yunwa nake ji wallahi." Bariki ta ce, "Tea nake son sha, Maryam haɗa mana." Habib taɓa baki yayi tare da faɗin, "Sai ka ce wasu ƙonannu mu sha tea da wannan daren, ba da ni ba, ba da ni ba sa lallan kaza." Barik ta ce, "To me kake so? Ni tea ɗin kawai, garan Indomi na ma ya ƙare." Habib ya ce, "Tashi zaki yi mu je wajen mai shayi ya soya mana Indomi da kwai." Ta ce to, ta ce, "Kai ƙawata, ki je ki siyo mana, wallahi na gaji, ni zan fara shan tea ɗin kafin ki kawo Indomi ɗin, dan wallahi ba zan iya jira ba, wani irin shegen yunwa nake ji kamar hanjina za su fita." Tashi Habib ya yi tare da faɗin, "Kyaji da shi, yanzu inda wani tsohon kwarto zai kira ki ai na san tashi zaki yi ki tafi." Bariki miƙa ma Habib kuɗi ta yi tare da faɗin, "Za ni mana da gudu in dai ayabarsa ta min, ki siyo mana da kaza." Habib ya ce, "Oh, ina mace santaleliya budurwa za ni siyan nama, sallan ki sa su kwakule ni." Bariki tashi ta yi ta sa.
Bariki tashi ta yi ta sa ruwa a hita tare da faɗin, "Dan Allah ki je ki dawo." Fita yana faɗin, "Sabon salon iskanci, sai ka ce ni na aike ki, ki je ta maɗiɗi." Bariki haɗa ti ta yi tana sha, jin ƙaran wayanta yasa ta ɗauka, ta ga Yarima ne. Da sauri ta danna tare da sawa a kunne. Sallama ta yi cikin sanyin murya, amsawa yi tare da faɗin, "Barka da dare Hob, baki fara bacci ba na tada ki?" Ta ce, "A'a, bacci tun yanzu, karatu ma nake yanzu, ina shirin ajiye Alkur'ani sai ga kiranka." Yarima murmushi yayi cikin jin daɗi, domin duk sanda zai yi magana da Zainab ɗin shi, wato Bariki, sai ya ji tana abin Islamiyya, abin addini dai. Ya ce, "Yanzu na ga message ɗinki, so gobe around 2 zaki gani." Ta ce, "Allah Ubangiji ya nuna mana goben lafiya." Ya amsa da amin tare da faɗin, "Ta ina gidan yake?" Ta ce, "Kar ka damu, idan ka zo bakin titi ka kira ni, zan sa Habib ya kawo ku, dan ban san yadda zan maka kwatance ba." Ya ce, "Okay, babu damuwa Gimbiya Zainab." Dariya ta yi ta ce, "Yarima, ni ba mai sarauta ba, amma ka ban sarauta." Ya ce, "Mijinki ai mai sarauta ne, kin ga ke ma sarauniya ce ko?" Uhun kawai ta ce, alaman ta ji kunya. Knocking aka fara mata. Yarima jin kamar ana knocking ya ce, "Baki kika cikin daren nan?" Ta ce, "Baki kuma ina tunanin mom ce take knocking, bari in gani." Yarima ya ce, "Okay, take care," tare da kashe wayan. Tashi ta yi ta buɗe ƙofar. Habib ya ce, "Buɗe ƙofar ma sai an bata min lokaci?" Tsaki ta yi tare da faɗin, "Waya nake, kin zo kina buga ƙofa kamar na yi sata." Habib taɓa baki yayi tare da ajiye ledan kayan da ya siyo, ya ce, "Kya ji da shi." Buɗe ledan yayi ya ɗauko Indomi ya fara ci. Ita kan Bariki naman ta ɗauka tana ci tare da faɗin, "Yarima, Yarima na yanzu ya kira." Habib dariya ya ce, "Amma Bariki, ke ko yar duniya, har wani suna kika sa mai wai Yarima na?" Bariki ta ce, "Eh mana, Yarima na mai son ustaziya." Dariya suka saki sosai, sannan Habib ya ce, "Ai wallahi har na kosa goben yayi ku haɗu ku tattauna in ga yadda za ta kaya." Bariki murmushi ta yi tare da faɗin, "Na san muddin na faɗa mai gaskiya ko ni wace ce, zai ma gudu ne, dan ba zan bari ma mu yi nisa ba." Habib ya ce, "Amma dai ke ko an yi mara wayo, akan wani dalili zaki faɗa mai ko ke wace ce?" Bariki ta ce, "Ƙawata, ban san in cutar da shi in." Habib ya katse ta, ya katsa Bariki da faɗin, "Ya isa dan Allah, ni kin ga sai da safe, ki duk abin da ya dace." Tashi yayi ya fita yana gantsaro duwawu. Bariki rufe ƙofar ta yi tare da faɗin, "Shege, kana son in cuta mutum, kai ai sai ka aure shi." Bayan ta gama abin da take ta kwanta abinta. Hajiya Umaima tun da ta shiga ɗaki ta sure sosai, da ƙyar nutsuwa ta dawo mata tare da faɗin, "Yau na ɗauko ruwan dafa kaina. Oh Allah ya so na tsallake rijiya da baya. Wannan kyan nata ai dole aljanu su shige ta." Kasa fita ta yi dan tsoro, ranar ko bacci ta kasa, tana tsaye wajen window. Da safe ta ga Bariki ta fita. Tana ganin haka ta kira security take ta ce kar su bari yarinyar nan da ta fita yanzu ta ƙara shigowa. Suka amsa da "Okay ma." Kiran Hajiya Habiba ta yi tare da faɗin, "Ƙawata, jiya na ga bala'i, yarinyar nan da na taho da ita ashe aljanu gare ta, baki ga yadda ta min ba, wallahi na yi mugun tsorata." Hajiya Habiba ta ce, "Inna lillahi, ya kuka kaya?" Labarin abin da ya faru Hajiya Mai mata bata. Hajiya Habiba ta ce, "Allah ya kyauta, ga yarinya kyakkyawa to, amma sai na ga kamar yar hannu ce kawai dai. Na san an samu matsala ne aljanun suka tashi, amma bari in tambayi daughter na." Tashi ta yi ta nufa falo inda Haulat ke zaune tana breakfast. Ta ce, "Haulat, wai Bariki kawarki tana da aljanu ne?" Haulat dariya ta yi tare da faɗin, "Injuwa?" Hajiya Habiba ta bata labarin abin da Hajiya Umaima ta faɗa mata. Haulat ta ci dariya sosai, sannan ta ce, "Bariki ko yar iska, to wallahi bata da komai. Ni dai ina tunanin bata lesbian, dan zaman da na yi da ita ban taba ganin tayi ba, ita kawai barta da bin mazanta." Hajiya Umaima ta ce, kenan ta yi ma Hajiya Umaima hakan ne don ta kwaci kanta. Allah ya kyauta. Ita ma Hajiya Umaima ta cika jaraba tsiya, wallahi tana da yan mata kala kala, amma daga ta ga wasu ta dinga rawan jiki kenan. Allah ya kara mata. Kin ga ai ta haɗu da cikakkiyar yar bariki, ta yi maganinta, ta rage zari ai yanzu. Haulat ganin Hajiya Habiba na ta surfa bala'i yasa ta tashi ta nufe ta tare da saka bakinta cikin na Hajiya Habiba ta fara tsotsa. Sun yi wajen minti 5 sannan Haulat ta cire bakinta cikin na Hajiya Habiba ta ce, "Mommy, wannan faɗan fa haka?" Hajiya Habiba da ta fara tsumuwa ta ce, "Wallahi baby, raina ne ya ɓaci, ta cika kwashe-kwashe." Ta ce, "Mu je ɗaki daughter, sha'awar ki nake sosai." Haulat ta ce, "Mu je mom." Tun daga nan suka fara sheki ayarsu. Habib ne bakin titi daga gani yana jiran.
Jiran wasu ne, sai faman taɓa fuska yake da baki. A dan dole ya shiga mace yana nan tsaye ya ga jerin motoci har biyar, ko bai tambaya ba ya san Yarima Aliyu ne. Gyara tsayuwa da kyau yana ɗan murmushi. Daidai inda Habib ɗin yake motar da Yarima Aliyu ke ciki ta tsaya. Glass ɗin motar aka buɗe, direba ɗin Yarima ya gani. Ɗaura fuska Habib ya tare da faɗin, "Mai baƙin hali." Direba ɗin murmushi kawai yayi tare da faɗin, "Ka je motar gaba don ka nuna mana gidan." Habib bai kuma cewa komai ba, yayi gaba aka buɗe mai motar ya shiga. Daidai ƙofar wani gida suka karasa, gidan ginin ƙasa, kana ganin gidan kasan ba su da ƙarfi. Idan Yarima ya sauka a ƙofar gidan, gaba ɗaya ya ji jikin shi ya yi sanyi da ganin gidan tare da faɗin, "My princess ba bata dace da zama a nan ba." Sosai ya ji tausayinta tare da ƙara santa. Bayan sun tsaya, Habib ya fita ya nufi motar Yarima, inda direba ɗin Yarima ya fito ya buɗe mai. Habib shiga cikin motar yayi, a gaba ya zauna dan Yarima yana baya. Kallon Yarima yayi yana wani murmushi tare da faɗin, "Barka da zuwa, bari in kira ta." Yarima amsa yayi da "Yauwa, da fatan kana lafiya." Habib har wani fari yake da ido ya ce, "Eh, ranka ya daɗe," tare da buɗe motar ya fita. Kallon direba ɗin Yarima yayi da ke tsaye, kallon direba ɗin Yarima da ke tsaye yayi, ya banka mai harara tare da faɗin, "Munafiki." Yarima Aliyu yana mota yana kallon su, ya rasa mai yasa baya son Habib, ko dan yana hulɗa da wacce yake so ne oho, kuma ya tabbata ba dan uwanta ba ne. Yana cikin wannan tunanin ya hango ta ta fito ita da Habib cikin hijab. Idan Yarima na kanta yana kallon kyakkyawan fuskanta, duk da bata yi makeup ba, dan dama ita ba ma'abociyar yin kwalliya bace. Yarima Aliyu kallon ta yake har suka karaso inda yake. Habib ya buɗe mata motar alaman ta shiga, dan cijewa ta yi alaman ba za ta iya shiga ciki ba. Habib ya ce, "Zainab, ki yi haƙuri ki shiga, yanzu kawu zai dawo, kuma kin ga ba mutunci ba ne ku tsaya a waje ko?" Shiga ta yi ta zauna, gabanta ta ji ya faɗi da ta ga Yarima, wani irin mugun kwarjini ta ga yayi mata, zuciyarta ta fara buga mata da ƙarfi. Duk kallon shi da take yi ta gefen ido take yi. Yarima Aliyu ya ce, "Tsarki ya tabbata ga Allah da ya yi wannan halittar." Kanta ta yi ƙasa da shi tana wasa da 'yan yatsun hannunta alaman kunya, ta ce, "Barka da zuwa, ina wuni?" Yarima idan shi na kanta yana kallon bakinta yadda take magana cikin nutsuwa, ya ce, "Lafiya kalau, my princess." Dan shiru yana kallon ta, wani irin santa ya je yana fuskan shi. A hankali ya kira sunanta da Zainab. Dago da kai ta yi suka haɗa ido. Da sauri ta yi ƙasa da kanta. Murmushi ya yi tare da faɗi cikin ran shi tana da kunya sosai, ya ce, "Zainab, da farko dai sunana Aliyu, mu biyar ne wajen dad ɗina, ni ne namiji guda ɗaya da iyaye na ke da shi. Zainab, na daɗe ina son ki tun ina secondary school." Da sauri ta ɗago ta kalle shi domin abin da ya ce ya bata mamaki sosai. Anya Yarima bai sanni ba kuwa? Katse mata tunani yayi da faɗin, "Tun ina school nake ganin ki cikin mafarki na, tun ban ɗaukan abin da mahimmanci har na fara ɗauka, har ta kai ta kawo na fara zana hoton jikinki, don ban taɓa ganin fuskanki ba, domin kina zuwa min cikin duhu ko kuma ki zo min sanye da niƙabi." Danna wayan shi yayi ya ce, "Kalla ki gani." Dago da kai ta yi tare da kallon wayan, gabanta ta ji ya faɗi. Nuna mata hotonta yake, amma duk babu fuska a kai, sannan duk colour ɗin hijab ɗin duk tana da su, har da wani farin hijab wanda take da shi mai leshi a wajen kan. Tana kallo tana mamaki. Ya fara nuna mata wanda akwai fuskanta a kai. Da sauri ta kalle shi, ganin idon shi na kanta yasa ta yi ƙasa da kai, sannan ta ce, "Duka duk kalan hijabai na ne, abin ya ban mamaki." Yarima ya ce, "Zainab, na yi imanin haɗuwa na da ke haɗin Allah ne. Tun sanda nake mafarkinki nake ta fama da son ki tare da burin ganin ki sau ɗaya. Na ganki a bakin hanya na tabbata ke ce, domin da jikinki na gane ki." Barik ta ce, "Haka ne, abin ya ban mamaki." Yarima Aliyu ya ce, "Ba a mamaki da ikon Allah. Zainab, ina son in san ko ke wace ce." Bariki shiru ta yi gabanta da ke gabanta Bariki shiru ta yi gabanta da ke ta faman faɗi. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ji yadda za ta kaya. Ga dai Yarima Aliyu da Bariki nan sun haɗu, gashi ya tambaye ta yana son ya ji ko ita wace ce, shin za ta faɗa mishi gaskiyar lamarin ko kuma aka san haka? Kada ku manta ku danna subscribe kana da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci.